To saboda haka duk wani abu da ka san Allah ya ɗaura wa bayinsa, ya san za su iya ne. Ka kadaita Allah, ka bauta masa shi kadai, za ka iya ne in kana so, shi yasa Allah ya ɗaura ma. To don haka Allah maɗaukaki ya ce, la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu ɗaura ma rai sai abin da ya yalwace shi, ma'ana abin da zai iya. Ula'ika, kaga waɗannan, ashabul jannati, ma'abota aljanna ne, waɗanda za su shiga aljanna ne. Saboda me? Sun yi imani. Me yasa? Sun yi kyawawan ayyuka. Duk abin da muka ɗaura musu, abin da za su iya ne, kuma sun yi, sun sauke nauyin su. Don haka aljanna za su shiga. In sun shiga, hum fiha khaliduna, ba za su fita ba. Allah maɗaukaki bai taɓa sa wani aljanna ya cire shi ba, saboda Allah mai falala ne, shi mai yawan arziki ne, mai rahama ne, mai jin kai ne, mai son bayinsa ne. In dai ya sa ka, ka zauna kenan. Amma in ya sa a wuta, akwai waɗanda zai cire. Allah maɗaukaki ya ce, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, za mu cire abin da yake cikin zukatansu na gillu. Gillun nan wani abu ne wanda shi yake haddasa hikidu. Hikidu kulli ne a cikin zuci, shi yake haddasa hasada. Hasada yana haddasa gaba. To Allah babu hikidu, ba hasada, zai zama babu kiyayya. Shi yasa za su zama ƴan uwa, kowanne yana kan gadonsa, suna kallon junatansu kafin su shiga aljanna. Su yan albirina suna fuskantar juna. Don haka Allah a nan ya ce za mu cire gillun da ke cikin juna. Suka ga gadaje da filuna da kujeru, suka ga komai a cikin aljanna, sai su ce alhamdulillah, mun gode wa Allah allazi hadana li hadha, wannan da ya shiryar da mu zuwa ga wannan. Domin tun a duniya Allah sai da ya nuna maka akwai aljanna fa, na shirya kaza, na saka kaza, in kai kaza, kai kaza, kai kaza, zan baka ita. Kai ko sai ka bi wannan hanyar ka je ka samu. Da Allah bai gaya maka ba, da baka yi wannan aikin ba. Kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, in ka yi kaza da kaza da kaza, za ka shiga wuta, ba za ka samu aljanna ba. Da Allah bai gaya maka haka ba, da ka aikata waɗancan abubuwa ka rasa aljanna. Don haka Allah abin godiya ne. Wa qalu alhamdulillah, sai su ce godiya ta tabbata ga Allah allazi hadana li hadha, wannan da ya shiryar da mu zuwa ga wannan ni'ima da muka gani a yanzu wanda muke cikin ta. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu kasance za mu shiryi zuwa ga wannan ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Duk wanda ya samu shiriya, Allah ne ya shiryar da shi. Duk wanda ya samu aljanna, Allah ne ya nuna masa hanyar ya je samu aljanna. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, sai su ce haƙiƙa manzannin ubangijinmu wallahi sun zo da gaskiya. Har a lahira muminai gaskata manzanni suke, ba za su taba samun lokacin da suna ƙarya da manzanni ba, dan manzanni ba abin ƙaryatawa ba ne. Duk wanda ya gaskata manzanni a duniya, in ya je lahira zai ƙara jaddadawa ya ce lalle sun zo da gaskiya, dan su suka zo suka ce in kun yi kaza za ku shiga aljanna, ga abin da ke cikin aljanna. Sai kuka yi, da kuka je lahira sai kuka shiga aljanna, kuma kuka ga abin da suka gaya muku ɗin nan. Kaga sun zo da gaskiya kenan. Mutum ne ya ce maka an kayi kaza kaza yana faruwa, sai kai, sai kazan ya faru, sai ka samu wannan abin da aka faɗi. Don haka sai ce laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, haƙiƙa manzannin ubangijinmu sun zo da gaskiya, sun faɗa mana, sun mana gargaɗi mu nisanci wancan hanya, sun yi mana bushara mu bi wannan hanya, kuma mun bi, kuma gashi mun samu. Saboda haka sun zo da gaskiya. Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Kaga bashiran ne wa nadhiran, yana bushara ma mutane cewa kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, za ku samu aljanna. Cikin aljanna akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Kaga bushara kenan. Kaga ya nuna hanyar da kuma za ku bi ku samu wancan. Ku yi kaza, in kun yi za ku samu lada kaza. Ku yi kaza, in kun yi za ku samu sakamako kaza. Ku yi kaza, in kun yi za ku samu girma iri kaza a wajen Allah, yarda iri kaza a wajen Allah, sakamako iri kaza a wajen Allah, falala iri kaza a wajen Allah. Duk abubuwan manzanni ne suka nuna ma ainihin al'ummunsu bayin Allah.
Suka yi, suka je suka shiga aljanna, sai su ce to lalle manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya, kuma su suka gargade su, in kun yi kaza ba za ku shiga aljanna ba, kuka yi kaza ba za ku shiga aljanna ba, kuka yi kaza ba za ku shiga aljanna ba, wanda yayi kaza ba zai shiga aljanna ba. Su suka faɗa, sai kuka yadda, kuka nisanci waɗancan abubuwa ba ku yi su ba, kuka aikata waɗannan abubuwa ba ku ƙaryata ba, sai kuka zo kuka samu abinda suka faɗan gahinan. Don haka zai ce lalle manzannin Ubangijinmu sun yi gaskiya. Wanudu, sai a kira su, an tilkumul jannatu, a ce musu wannan ita ce aljannan nan taku da ake faɗa muku. Uristumuha, an gadar muku ita, ga ta nan, bima kuntum ta'maluna, saboda sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa fi duniya, a can duniya kenan. Duniya gidan aiki jama'a, lahira gidan sakamako ne. Duk wanda bai yi aiki a duniya ba, ba zai ga sakamako a lahira ba.